In ka ɗauki girman greenhouse da muke yi a nan, standard wanda muke fabricating, zai kai mita 48 ko 50 tsayinsa, faɗinsa baya wuce mita 8. To in ka yi wannan noman, sai ka samu abin da wanda ya yi a waje girman hekta ɗaya, sai ka samu fiye da abin da ya samu. Saboda na farko kaga akwai bambancin iri, akwai yanayin ba da ruwa, akwai yanayin magani na ƙwari, akwai yanayin ɗumamar ciki da irin taki. Shi wannan noman, wajen da za ka yi kaɗan za ka iya samun abin da za ka yi a gona babba. To don haka kaga kuma yanzu tunda har mun zo ma muna yin shi a cikin gida, inda ake da matsalar insecurity, mutum ba zai iya zuwa ba. To za ka iya yin sa a kusa da gidanka, kuma insha Allahu za ka samu abin da kake samu a ita ainihin gona da kake aiki a ciki. Abin da ya haɗa tattasai, tumatir, attarugu, kaman kuma su cabbage, su salad, albasa, cucumber da sauransu dai da yawa. Sannan akwai wanda suna iya yin masara a ciki, musamman akwai sweet corn, wannan masarar mai ɗan zaƙi da ake abinci da ita, to wasu suna yin ta a ciki. Gaskiya ni ma dai na soma daga irin wancan noman ne. Shi noma da muke yi na dauri, muna yin sa ne kamar noma na gado. Kawai yanda ka ga ana yi haka za ka yi. Kuma shi noma na dauri kaga ana yin sa ne da damuna kawai. Ruwa zai iya zuwa da yawa, zai iya zuwa kaɗan. Damuna za ta iya yin tsayi, za ta iya kuma gajarcewa, a zo a yi asara. To shi kuma wannan noman bambancinsa, kusan komai kai kake controlling. Kai za ka yi controlling ruwanka, iska da za ta shigan ma ciki, da ɗumi, da tsaftar wajen, da ƙwari. Duk kai kana da damar da za ka yi wannan controlling ɗinka. Saɓanin shi na dauri, za ka ma iya zuwa kai kana lura da gonarka, maƙocinka amma baya yin aiki. Don haka duk cutar da ta shiga gonarsa za ta iya tsallakowa gonarka duk ƙoƙarinka. A cikin shekarar da ta gabata, wajen shekara 3 kenan, muna yin online classes wanda a WhatsApp kawai ake yi. Za a koya ma tun daga yafa iri zuwa yanda za ka yi shuka, kai transplanting kenan, zuwa yanda za ka lura da shi, da ƙa'idojin bashi taki da feshi, da har zuwa lokacin da zai yi 'ya'ya, kai harvesting 'ya'yan. Mata sun fi kowa ma karɓa abu, kuma an samu alfanu sosai da yawa. Har ila yanzu mata suna ci gaba, wasu ma har suna koya wa wasu. Ƙalubale bai wuce na yanayin tsadar kayayyaki ba, tunda ka ga yawanci irirrikan nan mun fi amfani da iri F1. Gaskiya yana ɗan zuwa da tsada. Sai yanayin taki, ba da taki NPK kawai ake amfani ba, akwai taki na ruwa na feshi da magungunan feshin ƙwari. Akwai waɗanda sun yi training ɗin suna so su yi da yawa, amma matsalar ruwa tana hana su yi da yawa, saboda akwai waɗanda ba su da ruwa, sai sun sai ruwa na kura da ake siyarwa na jarka, kuma gaskiya wannan yana sa abun yayi tsada da yawa. Babban buri na akan wannan noma na zamani, ina burin na ga mutane sun shigo shi sosai, saboda yana sauƙaƙa rayuwa sosai. Ka ga yanzu tumatir ake, akwai lokacin da in an yi wani abu duk maƙota a nan suke zuwa su yi cefane. Don haka ka ga kana gida, ka yi shuka, kuma maƙotanka suna siyan kaya daga wajenka, kana samun riba a sauƙaƙe.